Sanya zuciya shiga nazari. Lamari. Boyayyen al'amari mai sanya zuciya shiga nazari. Boyayyen al'amari mai sanya bawa a tafakuri. Boyayyen al'amari mai sanya dace ya zangari. Boyayyen al'amari gano sa sai an sa hankali. Boyayyen al'amari. Wasu burinsu ya cika, wasu ko sai dai su haƙuri. A boyayyen lamari so ya sanya zuciya shiga gari.
Ina za ki je haka sai ba ta?
Neman ka zan je mana. Shiru kwana biyu babu kai babu labarin ka.
Kusan kullum sai na mafarkin cewar mun zan koma abota.
Na gode da jin wannan lafuzza naka mai daɗin saurara.
Nakan yi kewarki a duk lokacin da na duba gefe na ban ganki ba.
Ina fata da burin kasancewar mu tare.
Zuciyata na son baka kulawa.
Abin ƙaunata. A lokuta da dama ina lura da yawan kallon da kake min. Na rasa gane wani irin kallo kake min.
Wow! Har ka sa na ji wani sanyi yana ratsa zuciyata.
Tabarakallah. Wato Allah ya yi halitta a wajen nan. Masha Allah.
Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Eh, so in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi. Ashe akwai alaƙa zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya, so da rai yake ɗawainiya sai ya gigi ta rayuwa, damuwa ta yi ta ƙaruwa. Shin me ke faru? Zuciya, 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 ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Shin me ke faruwa? Me ke sanya damuwa? Me ke
Wajen yawan shaye-shayen shi ya da wata yarinya mai suna Ladidi. Ladidi yarinya ce da ta yi ƙaurin suna wajen iya bariki da kuma fitsara.
Ai uwarsa da ci. Har sauran gidan gyatuminsa na bi shi na ci uwarsa, saboda ni asara ce a gurina wannan ɗan ya shiga gidansu. Wallahi Allah ban tattaka shi ba. Allah.
Ni fa Tanko baka sani ba. Kaf cikin mazan garin nan wallahi kai kaɗai kake burge ni. Saboda ka san me? Saboda ko duk wanda ya taka ka taka shi kake, baka ragar ma kowa.
Bari in gaya miki Ladidi, a garin nan idan ka sake wani ya taka ka ka ƙyale shi, to billahi lazi ka cuci kanka. Sai ka nuna mutane kai jan wuya ne, sannan za a zauna da shi. In ba haka ba za ka zama karkatacciyar kuka ne, kowa ya to ya dafe ka.
Zancen ka kusa wannan haka yake.
Yawwa Ladidi, Mun yi magana da ki yau wajen kwana nawa. Har yanzu ban ji wani bayani daga gurin ki ba.
Kaga Tanko, ni fa ban shirya yin aure yanzu ba. Da sauran ƙuruciya na, ka bar nan gama more ƙuruciya na. Wani irin aure? Haka kawai ina zaune ina cikin sakewa kawai in yi wa kaina kulle? A'a, ba zai yiwu ba.
Wai waye ce miki kulle ki zan yi? A wurin nan idan mun yi shi Ladidi, ki fita ki je ki sabgaki, in fita in je in sabgata. Ni buri na kawai da almuru in dawo in ganki a zaune a gidan nan a matsayin matata.
Za mu iya more rayuwarmu ba tare da mun yi aure ba. Ko ya ka ce?
Okay. Hakan ma yayi min. Hakan yayi min. Ai dama auren ma wahala ce. Ni dama babban burina shine idan na ji matsuwa to na ganki a kusa da ni na matse ki. Ni shine kawai burina dama.
A to ɗan gari, daɗina da kai ganewa.
Wayyo Allah na. Bari in je in ɗan watsa ruwa, ki biyo ni ɗaki. Wow. Maybe harkan nan ba ta yi daɗi ba. Ina gaya miki wallahi tallahi faraban da na ji haka na daɗe.
Sosai ma.
Allah baby.
Baby, ni fa ban gaji ba.
Ah. To baby. Shi ki ba?
To, gaskiya na faɗa.
To yanzu ya za a yi kenan?
Ai ina ga fasa tafiyar nan za ka yi, mu shiga ciki mu ci gaba da shan iskan mu. Ko ya kace?
Kin ga fa abin da ni fa ni kaina fa nake tunani a cikin ƙwaƙwalwata kenan.
Sosai ma, saboda ni fa gaskiya ban gaji ba. Kaga, kawai ka fasa tafiyar nan mu koma daga ciki.
Allah?
Kawai.
Wannan
Mu ci gaba da komawa.
mu je mu je mu je mu je. Allah ya Allah Allah. Haɗa ka Afirka masu juna.
Wannan wani irin rayuwa ne? Kai kullum sai dai ka riƙa shigowa cikin maye, kana zaga cikin gari, yara suna binka suna maka ele kana shan giya. Ka gyara rayuwanka.
Labai ya sayyada wazi zaki mun ban ganki akan turmi ba su gaya maƙota Tanko ya sha giya. Ni ɗaki wa wa'azi ma karatun da na yi wallahi aka haɗa miki littattafan ba za ki iya ɗauka ba banza.
Dole ne in gaya maka gaskiya, ko don nan gaba, saboda yaranka, ka gyara rayuwanka.
Ok, ashe fa ina da ya ko sa na gansa a gidan da ke zo gidan me kike banda ki ci ki sha ki kashi wani ɗaki haifa mu ni asara.
Gaskiya ne baka so, kuma zan gaya maka shi ko da za ka buge ni ne.
Dakata da Allah, dakata Ladidi, ban gane wannan laulayin da kike ba. Jiya kin yi aman nan, yau ma daga wayewar garin safiya baki ci komai ba, kin zo kina yin amai. Ni fa ban gane wannan abubuwan da kike yi ba fa.
Wai ban gane baka gane ba. Me baka gane ba in ganar da kai?
Aman da kike shine ban gane ba.
Ciki ne da ni. Don haka sai ka tanaji ragon suna.
Ciki.
Wannan shine abin da nake gaya maka, nake ta ƙoƙarin in gudar da kai daga alaƙarka da wannan yarinyar. Yanzu mai gari ya waya, gashi kana da matarka ta aure a cikin gida, ka je ka yi wa wata matar banza ciki a waje.
To yanzu Adamu, ka gane al'amuran nan duka tsautsayi ne. Shi kuma tsautsayi baya wuce ranarsa. Abin da zai faru ya riga ya faru.
Wannan babu wani maganar tsautsayi. Wannan kawai taurin kai ne da kuma son zuciya irin taka.
To kuma dai menene? Ya riga ya faru, kaddara ta riga fata. Ni yanzu abin da ya kawo ni gurinka, na zo ne mu yi shawara. Ya zami mu lallaɓa Ladidi a zubar da cikin nan.
Kai, zubar da ciki? Zubar da ciki ba daidai yake da a kashe mutum. To ina mai baka shawara, kada ka sake zuciyarka ta ja ka aikata wannan aikin da kake tunani.
To yanzu Adamu, ya kake so mu yi da cikin nan?
Haƙuri za ka yi ta haife shi kawai.
Cikin shegen?
To ai kai ka yi shi.
Duk wata hanyar da Tanko ya san zai bi, zai ga Ladi ta zubar da cikin take ɗauke da shi, ya bi. Amma Ladi ta iya da ta zubar da cikin, sai da ta haifi abin da take ɗauke da shi. Wato kai kenan Abdul. Mama ta yi ƙoƙari wajen ganin ta rufa wa Tanko asiri. Ta rene ka, tamkar ta haife ka. Har kafin Allah ya ba ciki, ta haifi Sani.
Allah sarki Umma, Allah sarki Umma. Yanzu dama ba ke kika haife ni ba, amma kika min irin wannan riƙo ta amana. Allah sarki Umma, uwa ta gari. Allah ji kanki, Allah ya gafarta miki. Allah ya sa kin huta.
Ka daina kuka. Wannan ita ce ƙaddararka. Shawarar da zan baka shine ka mance da auren Maryam. Domin ita ce kaɗai rufin asirinka.
Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Eh, so in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi. Ashe akwai alaƙa zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya. So da rai yake ɗawainiya sai ya gigita rayuwa, damuwa ta yi ta ƙaruwa. Shin me ke faruwa? Me zai wa ruhi garkuwa? Zuciya ta bari damuwa. Zuciya, zuciya, zuciya. Ruhi. Zuciya da ruhi. Zuciya da ruhi. Zuciya da ruhi.
Ina za ki je haka sai ba ta?
Neman ka zan je mana. Shiru kwana biyu babu kai babu labarin ka.
Kusan kullum sai na yi mafarkin cewar mun zamto ma'aurata.
Na gode da jin wannan lafuzza naka mai daɗin sauraro.
Nakan yi kewarki a duk lokacin da na duba gefe na ban ganki ba.
Ina fata da burin kasancewar mu tare.
Zuciyata na son baka kulawa.
Abin ƙaunata. A lokuta da dama ina lura da yawan kallon da kake min. Na rasa gane wane irin kallo kake min.
Wow! Har Ka sa na ji wani sanyi yana ratsa zuciyata.
Tabarakallah. Wato Allah ya yi halitta a wajen nan. Masha Allah.
Boyayyen al'amari, boyayyen al'amari mai sanya zuciya shiga nazari. Lamari. Boyayyen al'amari mai sanya zuciya shiga nazari. Boyayyen al'amari mai sanya bawa a tafakuri. Boyayyen al'amari mai sanya daji ya zangari. Boyayyen al'amari gano sa sai an sa hankali. Boyayyen al'amari. Wasu burin sun ya cika, wasu ko sai dai su haƙuri. A boyayyen lamari so ya sanya zuci shiga garari.